Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. Da farko za mu fara da jaridar U.Today, inda suka kawo labarin cewa wato fa wannan exchange ɗin ta FTX ta shigar da ƙaran iyayen wanda ya kafa wannan exchange ɗin ta FTX ɗin kuma tsohon CEO na exchange ɗin, inda wato suka shigar da ƙara akan iyayensa, inda suke zargin su da taimakawa wajen karkatar da miliyoyin daloli wadda mallakan kwastomomin exchange ɗin ne, wadda suka buƙaci kotu ta sanya iyayen nasa da su dawo da wannan miliyoyin daloli mallakan kwastomomi, wadda suke zargin su da cewa sun taimaka wajen wato karkatar da kuɗaɗen. Sai kuma nan inda wato fa wannan matashin kuma co-founder na Ethereum, wato Vitalik Buterin, an gano cewa wato ya yi transaction na wato Ethereum wadda darajarsu ta kai kusan rabin miliyan dala, wadda gashi nan wadda inda Gazma ya ɗan ƙara bayanin wadda ya yi transaction ɗin, wadda ya tura wato inda ya tura Ethereum ƙwaya 300 zuwa wato wata exchange, wadda gashi nan Pixel Alert suka bayyana a shafinsu na Twitter, inda gashi nan wato ya tura Ethereum ƙwaya 300 zuwa wannan exchange ɗin ta Kraken. Sai kuma nan inda wato fa wani tsohon wato babban whale na Ethereum, wadda kusan ya mallaki Ethereum tun lokacin da ake yin ICO, wato fa ya tura wato adadi mai yawa zuwa wato shi ma fa exchange daban-daban ma, inda aka gano kusan wato dai ya fara wato saida coins ɗin, wadda gashi nan inda Look on Chain suka bayyana, wadda kusan wannan wallet ɗin sama da shekara 2 yana dormant, inda kusan a kwanaki 4n nan ya yi transfer na Ethereum ƙwaya 10,000 zuwa wata wallet, sai kuma ya ƙara tura wato wani Ethereum ɗin ƙwaya 10,000 wato zuwa exchange ɗin nan ta Binance da OKX da kuma KuCoin, inda kuma still ya ƙara transfer na ƙwaya 10,000 zuwa wani wallet ɗin yanzu, wadda gashi nan kuma inda ƙwaya 6,000 daga cikin 10,000 da ya tura exchange daban-daban, wato ƙwaya 6,000 ya tura zuwa wannan exchange ɗin ta Kraken ne, wadda lalle wannan babban whale ne. Sai kuma nan inda shi ma wani dormant Bitcoin wato address shi ma dai ya farka bayan shi kusan shekara 6 wato yana dormant, inda wannan whale ɗin ya mallaki Bitcoins kusan wato wadda darajar shi ta kai dala miliyan 56 da wato dubu 300. Sai kuma nan inda wato fa Department of Financial Services na New York wato fa sun ƙara tsaurara matakai a kan wato dokoki na cryptocurrency, inda suka cire Ripple da Dogecoin da wasu coins daga cikin wato green list wanda suka yi approve, wadda duk da hakan kusan wannan bai affecting na wato payment wato license na Ripple ɗin ba, wadda dai har yanzu ana ci gaba da payment da shi Ripple ɗin. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin mai suna BitBuy wato sun yi partnership da wani wato cryptocurrency ATM provider mai suna Local Coin da wato Local Coin ATM da ke ƙasar Canada, wato don ƙara bunƙasa wato adoption na cryptocurrency a ƙasar Canada. Sai kuma nan inda wato fa active addresses na wannan coins ɗin mai suna TON ya ƙaru wato da kaso 7 bayan wato haɗin gwiwa da suka yi da wannan wato babban manhajan chatting ɗin nan mai suna wato Telegram. Sai kuma nan inda wato fa yanzu wato Terra Classic Community sun buƙaci wannan exchange ɗin ta Binance da tana burning na 50% na wato fees na wannan stable coins ɗin na USDC, a ƙoƙarin da suke na ƙara wato pegging na ita wato wannan stable coins ɗin, sakamakon ta yi pegging a baya, har yanzu ba ta dawo kan wato dala ɗayan ba wanda ake so ta dawo daidai, a ƙara pegging nata don ci gaba da lamura. Sai kuma nan inda wato fa Exchange ɗin nan ta Binance, wato trading volume na Bitcoin a kan exchange ɗin a watan da ya gabata ya ragu da kaso 57 sakamakon yanayi dai da exchange ɗin ta ke ta fuskanta da kuma dai yanayin kasuwa, inda kusan akwai yiwuwar wannan exchange ɗin fa ta Coinbase ita ce ta amfana da wannan, inda ita kuma trading volume nata ya ƙaru da kaso 9 a wato watan da ya gabata ɗin. Sai kuma nan wannan wato stable coins ɗin na PayPal mai suna PYUSDT, wato sun saki first wato report nasu na stable coins ɗin, inda kusan ya nuna cewa wadda yanzu market capitalization nasa yana wato dala miliyan 44, wadda wannan yake nuna cewa kusan wato fa an ɗan samu wato slow na wato adoption fa, an samu ɗan raguwa na adoption na shi wannan stable coins ɗin, inda ita kanta wato kasuwan stable coins ɗin baki ɗaya ta faɗi zuwa wato dala biliyan 131 a watan da ya gabata ɗin. Sai kuma nan inda wato fa hukumar SEC ta a America, wato fa kotu ta ƙi amincewa da buƙatar ta na cewa a ba ta dama ta samu accessing da software na wato Binance US don wato bincike, inda kotu ta bayyana cewa wato wani alƙali ya yanke wato ya bayyana cewa ba yanzu za a ba su dama na accessing na wato shiga wato software na ita wannan exchange ɗin ba, da ya bayyana ba a yanzu ba, sai wani lokaci tukunna za a ba, amma za a ba su dama ɗin, wadda kusan wannan ya sa kusan exchange wato ita wannan hukumar ta Security and Exchange Commission kusan ba ta ɗan ji daɗi ba, wadda duk da dai an ce na wani wato lokaci ne ba za a ba su dama dai a yanzu ɗin ba, wadda kusan wannan wato hukumar ta kunno wuta a kan ita wannan exchange ɗin sosai sosai fa. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya. Allah ya ba mu sa'a, sai kun ji mu a cikin wani shirin. A huta lafiya.